Wani abu Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi lokacin yana ƙuruciya da ƙananan shekaru, yana yaro?
Ban gane ba.
Wata sana'a ko aiki Annabi yake yi lokacin yana da ƙananan shekaru?
Kiwon dabbobi.
Allahu Akbar. To, sai Zara'u Aminu. Zara'u Aminu. To, ɗauki tambaya.
Lamba ta 17.
Ta 17 ko?
Eh.
An amsa.
28.
28 abin da ta ce. Yana ɗan shekara nawa ya auri Nana Khadija sallallahu alaihi wasallam?
25.
Allahu Akbar. To, sai Zara'u Aminu ce ko? Sai Husaini Aliyu.
Ka wuce barista kenan. Allah ya
Lamba ta 25.
Lamba ta 25. To. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi zuwa Sham domin kasuwanci da dukiyar wa?
Na Khadija.
Allahu Akbar. Al-Amin Aliyu.
Ya ƙoƙari. Alhamdulillah. Allah ya taimake ka. Ai tana yi. Tana shiga. Wannan magana taka tana can tana ɗauka.
Lamba ta 29. Shekarar Annabi sallallahu alaihi wasallama nawa tare da Nana Khadija ta rasu? Ba shekarunsa na haihuwa ba, shekara nawa suka zauna da manzan Allah Nana Khadija?
Gane.
Shekara nawa suka zauna tun daga farkon yin aurensu har zuwa lokacin da ta rasu? Shekara nawa ne?
Shikenan, malamin lokaci.
Al'ilmu inda Allah. Sai na gaba, Kanzullahi Kabiru. Taskar Allah ke. To, Kanzullahi, ɗauki tambaya ta nawa? 26. To, ba amsa ba. Me yasa, wane dalili ne yasa Nana Khadija ta zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama?
Amanarsa da gaskiyarsa.
Allahu Akbar. Sai Amina.
Daidai nan za ka ɗaura shi.
Amina Aminu. Amina Aminu. Aminu ko? Aminu wala. Amina Aminu. Ɗauki tambaya.
Ko tambaya.
Tambaya ta 27, abin da take cewa:
Yawwa.
A wane lokaci aka yi
Kafin ta amsa malam. Bari in bata mai.
A wane lokaci aka yi auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Nana Khadija?
Da zafi.
Aka yi aurensa da Nana Khadija. Daga kawai kika zaɓi ɗaya shikenan. An yi auren Annabi sallallahu alaihi wasallama da Nana Khadija kafin tafiyarsa zuwa Sham. Ɗaya kenan. An yi auren Annabi sallama da Nana Khadija bayan dawowar Annabi sallama daga Sham.
Bayan dawowarsa.
Allahu Akbar.
Sai ce maka lokacin sanyi ko lokacin yi lokaci ka ce.
So, sai Safiya Haruna. Falan ɗaya ce so ake a zuba. Safiya Haruna. Safiya, to zaɓi tambaya. Sa'a kusa da To, tambaya ta 13.
Ta 13.
Bari mu gani. An amsa.
Ta 29.
An amsa.
27.
An amsa.
Safiya Haruna.
19.
Tambaya ta 19 an amsa. Bari in gaya miki wanda muke da su. Muna da tambaya ta 18, muna da ta 21, muna da ta 22, muna da ta 23, muna da ta 24 ma.
Ta 18.
Ki ji ba kenan. Ko oke da ita ko? To shikenan. Wane ne ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan rasuwar kakansa?
Abdulmuɗallabi.
Allahu Akbar. Ne ai kakan nasa ai kika faɗa ko? Zo zauna. Ai kakan kika faɗa. Bayan rasuwar kakansa, wane ne ya ɗauke shi?
Kina ji ko? Bayan kakansa ya rasu, akwai wanda ya ɗauke shi ya ci gaba da rainansa. Kina ji na? To waye? Wanda ya ɗauke shi ya zauna a gidansa tare da 'ya'yansa. Waye? Kin gane yanzu question ɗin? Kin gane tambayar? To, ban mata lokaci. Ai ba amsa ba. Kana manta kana ci gaba da amsa.
A ita ta tambaya a yanzu ita.
An yi tambaya in ba amsa ba ne ba. In ba haka ba zai kasance mun yi ba mu da tambayoyi.
Oh, to ai ni da hakan nake, sai kuma kuka ce a duk wanda aka yi.
A'a, wanda ba amsa ba. Ba amsa ba
To shikenan. Al-ilmu inda Allah. To.
Ba amsa ba kada mu mata.
Sai Hajara Aliyu.
Hajara Aliyu.
Muna da tambaya ta 21 har zuwa ta 24.
Na zaɓi ta 21.
Tambaya ta 21, dawa Annabi sallallahu alaihi wasallama suka tafi zuwa Sham? Dawa suka tafi Sham?
Da baffansa.
Sai ka duba.
Ai nan abu biyu ne.
Eh, akwai.
Lokaci. Duba gani ya suka ce musu. Idan an haka ne sai dai a banta.
To, haka ta amsa. Allahu Akbar. Hakan amsan ma take. Allah ya ka akwai ƙarin abu ne mai suka je. To sai Sadiya Abubakar. Sadiya Abubakar. To ɗauki tambaya.
Ta 27.
An amsa.
29.
An amsa. Muna da 22, 23, 24.
22.
22 abin da ta ce. Ya sunan mai bautar da ya ga su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da suka kusa Basra da za su tafi Sham? Ya sunan wannan mai bautar da ya gansu? Akwai wani mai bauta da ya ga su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka tafi Sham, har ya ba da shawara a dawo da shi gida. To ya sunansa?
Abu Kamshata.
Kai. To kina dai da lokaci. Al'ilmu inda Allah. To, sai Fatima Abubakar Muktar. Fatima Abubakar Muktar.
Musa za ka tantance da tambayoyin cikin nan ɗin kenan yanzu.
Za mu iya, kamar na ƙarshen na ga duk ba irin babu su a nan. Shi yasa da kuma dama na ga sun ɗan fi nauyi. To zaɓi tambaya.
24.
24 abin da ta ce. Dawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi tafiya ta biyu zuwa Sham?
Maisara.
Maisara. Allahu Akbar. Sai Maryam Abubakar. Maryam Abubakar. Maryam Abubakar. To, Na?
Ta 23. Ta 23.
Ta 23. To tambayar 23 ta te. Shekarar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama nawa ya yi tafiyarsa ta biyu zuwa Sham?
35. 25.
Allahu Akbar. Sai Maryam, to Bilkisu Abubakar.
Ita ce ta ƙarshe.
Eh, mu ba ta wannan tafiya. Eh, akwai wacce ba amsa ba.
Ba a wanda ba amsa ba za a ba da ta ba.
Na?
Wanda ba a ba da amsa ta ba ba za a amsa ta saboda wala Allah sun ji amsa.
Abin da ake yi abin da ake yi sababbin nan ba ake sake musu sababbin nan ba ake sake musu, za mu iya mu sake musu sababbin nan ba muka musu sake, amma ya riga an abin nan.
Da saboda a samu. To. Mu ba su ita? To shikenan. Ai 30 da muna da 31, muna da 22.
22.
22. Ya sunan wannan mai bautar? An ce inda an ce a karanta.
Shi ne shi da aka yi.
To mu ɗauki wata? To shikenan. To shikenan, ɗauki 31, 32.
31.
31. Malam tana nan a ko? Yawwa. Me ya jawo saɓanin Ƙuraishawa yayin ginin Ka'aba? Lokacin da Ƙuraishawa suka sake ginin Ka'aba, sun yi saɓani akan wani abu. To me wannan saɓanin da suka yi? Kin san saɓani ko? To.
Sun samu saɓani akan wanda ya ɗora za a bashi mulki.
Kina ji?
Saurari nan. Qurayshawa bayan sun sabunta ginin Ka'aba, sun yi saɓani akan wani aiki da za su aikata. Wani aiki ne wannan wanda suka yi saɓani akan nasu?
Ɗora dutsen Hajarul Aswad.
Allahu Akbar.